Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Alaƙar Mu, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta, wato Mims Queen. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Samira da Ramziya kowa ya nufi hanyarsa ya kama gabansa. Yanzu wannan labari zai ɗaura. Tunda ta shiga motar, waya ta buɗe WhatsApp tana chat a wani group ɗinsu. Text ne ya shigo mata da number ɗin da ba za ta taɓa mantawa ba ko da babu a kan wayarta. Ɗan zaro ido ta yi ta fita group ɗin ta buɗe. "Going home already?" Iya abin da aka rubuta mata kenan. Idanunta ne suka kai kan DP ɗin shi kamar ba za ta viewing ba, amma sam zuciyarta ta ƙi yarda. Buɗewa ta yi, nan take wani haɗaɗɗen pic ɗin shi ne kan ya bayyana. Heart ɗinta ne ya shiga beating nan take, inda ta sa hannunta ta danne gun da sauri ta fita ta kashe data ɗinta gaba ɗaya. Wani irin nauyin ajiyar zuciya ta yi wanda hatta Kebi da ke gaba yana iya jinta. A hankali ta maida idanunta ta runtse. Still haɗaɗɗen pic ɗin take gani a idanunta. "Raihan," ta furta a hankali ba tare da ya zo bakinta ba. "Eh, na ji ana zai dawo nan kusa, ƙila this week za mu ga mutanen London, Hajiya," Kebi ya faɗa cikin azarbaɓi. Sai a lokacin ta fahimci ya ji abin da ta faɗa. Shiru ta yi masa, inda ya ci gaba da hirarsa kan kyautatawar da yake musu in ya zo, gashi ya jima bai nan. Banda takaici da damuwa ba abin da hakan ke ƙara ma Ramziya. Hindatu ba su tsaya ko ina ba daga school sai gidansu, inda Amal ta yi parking. Taɓe fuska ta yi ganin yanayin area ɗin. Cikin gidajen kaf bata ga wanda za a ce ga na su Hindatu ba. Ganin yadda Amina ke staring ɗin area ɗin ya sa Hindatu jan tsaki. "Ke ma kin ga area ɗin ko? Wallahi Sa'ida ba ta jin magana." Maganar ta zo ma Amal ɗin a bazata. Kallon ta yi cike da mamaki. "Babe, you mean dama ba nan gidanku yake ba?" Murmushi wanda za a iya kira da yaƙe Hindatu ta yi tare da rolling eyes ɗinta. "Oh shit," ta faɗa tare da ɗaura hannunta a ka. "No way, ni haba. Me zai kawo ni zama irin wannan layukan? Kawai na ce ki zo nan ne tunda ba ta nan mu sha iska." Dan dukan steering ɗin Amal ta yi tare da ɗan sauke ajiyar zuciya lokaci guda kuma ta ma motar key. Cike da mamaki Hindatu take kallonta. "O, ina kuma za ki kai mu?" "To my house," ta faɗa ba tare da ta kalli Hindatu ba, wacce ke jin wani irin sanyi a cikin zuciyarsa. Saura kaɗan ta kwafsa, dan da sun shiga ta ga 'yan gidansu ta tabbatar ba abin da zai hana asirinta tonuwa. Ajiyar zuciya ta sauke wacce har sai da Amal ta ji ta waigo. "Babe, lafiya?" Murmushi Hindatu ta yi. "Lafiya." Tun da suka ɗau hanya ba wanda ya ƙara ya tankawa ɗaya, sai music da ke tashi a motar iri-iri. Ba su tsaya ko ina ba sai unguwar Rimi Ja Abdulkadir. Wani danƙararren gida Amal ta nufa, inda tunda Amal ta hango idanunta ya raina fata. Kut, gidansu kenan. Sake kallon Amal da ke horn ta yi. Kut, lalle wannan karon na yi babban kamu. Kut. Duk wannan surutan a zuciya take ta yin su lokacin da mai gadi ya hangame mata ƙatoton gate ɗin gidan. Bayan Amal ta yi parking ta fara shirin kwashe phones ɗinta tana sawa a jaka. Shiru ta ji Hindatu ta yi kamar bata a motar. Riƙo hannunta ta yi, hakan ya sa Hindatu ta ɗan firgita ta dawo daga duniyar tunani da ta shiga. "Sweetie na, mu je ko?" Ta faɗa tana kallon cikin idonta. Ajiyar zuciya Hindatu ta ƙara saukewa karo na biyu. "Wai Amal, da gaske nan ne gidanku? Seriously, please." Murmushi Amal ta yi tare da lumshe ƙwayoyin idanunta. "Yes, of course, sweetie. Let's go in, wallahi a matse nake." Tunda suka fito cikin motar ma'aikatan ke gaida ta suna shiga. Hindatu ta ƙarasa zarewa saboda sanyi da haɗuwar falon. Tsayawa ta yi tana bin ko'ina da kallo. Tabbas da bata da ƙawaye masu kuɗi za ta ce wannan wata duniya ce daban. Idanunta ne suka kai kan wani haɗaɗɗen pic ɗin Amal ne tsaye riƙe da wani haɗaɗɗen guy wanda za a iya kira da first class. Ita kanta Amal ba ta kama kamar shi a kyau. "He is my husband," Amal ta raɗa mata a kunne. Ai nan jikin Hindatu Hannatu ya ƙara sanyi, take ta soma jin wani iri a jikinta da dama. "Yes, ina da aure and this is my husband house," ta ƙarashe tare da rungumo Hindatu ta baya tare da zara mayafi da jakarta ta watsa su gefe. "But a school and yanayin dressing ɗinki is always like ke budurwa ce." Ajiyar zuciya Amal ta ajiye lokacin da ta kai lips ɗinta wuyan Amina tana lasar kamar wacce ta samu alawa. "Baby, I'm serious," Hindatu ta faɗa tare da ɗan janyewa daga riƙon da Amal ɗin ta mata. Amal lumshe idanunta ta yi saboda ita takaicin abun ya bata. Rolling eye ɗinta ta yi.
Tare da sake ƙoƙarin jan Hindatu. Yes, if you don't mind, ki bari mu samu nutsuwa tukunna. Then we will talk about these silly issues." Juyawa Hindatu ta yi tare da rungumota, inda suka shiga kissing ɗin junansu sosai. Sun jima, daga ƙarshe suka koma kan kujera suka ci gaba da romancing ɗin junansu. Sai da suka tuɓe junansu tas, inda Amal da Hindatu suka shiga ajiyar jiyar da junansu duniyar daɗi. Falon tsit, banda kukan daɗinsu ba abin da kake ji. Sun gama birkita junansu gaba ɗaya, ba ma kamar Hindatu, dan ita har wani irin fusga take, jikinta na rawa kamar za ta sume, tana ihu. Sun jima sosai a cikin wannan harkar, sai da suka tabbatar sun gamsar da junansu kafin suka koma gefe. Kusan Hindatu tunda take hulɗa da mata bata taɓa jin wacce ta ji daɗinta kamar Amal ɗin ba. Wacce ita ɗin ma hakan ne ya kasance a gunta. "Wash, I'm so tired," Amal ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. "Me too, but I have to go, kin san ba time." Taɓe lips ɗinta da red da suka yi red ɗin dan jaraba Amal ta yi. "Wallahi babe, ban gaji da ke ba sam. Must you go now?" Nodding ɗin head ɗinta ta yi, Hindatu ta yi. "Yes, kin san oga yana nan." "Oh shit, alright, mu je ciki ki wanka, mu ci abinci, na sa a yi dropping ɗinki." Kamar yadda Amal ta ce haka aka yi. Sai dai Hindatu ta tafi da abu a ranta, don sosai mijin Amal ta ji tana son alaƙa da shi. Ta yi alƙawarin samun shi ko ta halin ƙaƙa. Abuja, Nigeria. Raihan, wai me yasa ba za ka koma Kedi ba bayan you are already in Niger? Ajiyar phone ɗin shi ya yi, hannunsa ya gefe tare da sauke ajiyar zuciya. Samir, there are some things I don't want to see. Really, what are those things?" Girgiza kai Raihan ya yi. "I wish you will understand. Duk inda nake ina cikin raɗaɗin abun, na rasa ya zanya da raina sometimes." Lumshe idanunsa ya yi tare da sake shigewa cikin kujerar. "Friend, please ka faɗa min damuwarka. Tun ba yau ba nake bibiyar ka don jin abin da yake damunka, amma har yau ka ƙi. Why?" Ya faɗa yana kallon Raihan wanda har yanzu idanunsa ke rufe. "Ko baka yarda da ni bane har yanzu, Raihan?" Girgiza mishi kai Raihan yayi, lokaci ɗaya buɗe rinannun idanunsa da suka yi ja. "Samir, abin da ya mun nauyi tare da jin kunya, dan kai kanka ban san kallon da zaka yi mun ba idan ka san abin da yake damuna. Don haka ina roƙonka don Allah ka ƙara mun lokaci, zaka ji komai." Murmushi Samir yayi. "Alright my friend, na bar zancen shikenan. Yanzu tell me, ya batun wannan yarinya?" Ya ƙarasa yana ƙyalƙyalewa da dariya. "Zaka fara ko?" Raihan ya faɗa tare da jifan shi da pillows ɗin da ke gefen shi. "Let's be serious, Raihan, abin da kake so ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri ka cire Rahama a ranka da rayuwarka, ko dan ta kasance ‘yar uwarka ta jini kuma matar wanka." So dakatar da shi Raihan ya yi, idanunsa sun yi jawur jin abokin nashi zancen yana zancen ya barta. Gashi ita ma ta ƙi bashi fuska duk hanyar da yake bi. Hakan ya sa sam bai sha'awar zuwa gida, ko ya je baya yadda su haɗu, duk ko zai samu ya cire a rai, amma hakan ya gagara tsawon shekarun nan. "Mu bar zancen kawai," ya faɗa cikin ɓacin rai. Raihan kenan, wallahi ba zan daina faɗa maka gaskiya ba. Ringing ɗin wayar Raihan ce ta katse su. Ashna, sunan da ke yawo a kan screen ɗin kenan. Murmushi Samir yayi. "Ka gani ko, ana son ka kana wani gudu." Rejecting ɗin call ɗin yayi tare da yin tsaki, amma still kan yayi wani abu ne ta sake kira. Tsaki ya ja. "She is damn witch," ya faɗa tare da ɗauka. "Ya ne?" ya faɗa a fusace. Nodding ɗin kansa Samir yayi ya bar shi ɗakin, inda shi kuma Raihan ya ci gaba da wayar shi, wanda kusan ita ke magana, yana wani cin ƙamshi kamar dole. Samir yana fita gefen ƙofar ya jingina tare da runtse fararen idanunsa da suka fara sauyawa. Kusan hakan na faruwa da shi duk lokacin da Ashna ta kira Raihan ya ji yadda yake wulaƙanta ta. Yau ma hakan ne ya kasance, ji yake kamar ya buɗe zuciyarsa ya cire saboda wani irin mugun azababban kishi yake da ke damun shi. "Samir," muryarta ta sauka cikin dodon kunnen shi. Sake runtse idanunsa ya yi dan gani yake kamar tsabar tunani ne yasa yake ganin haka. Nodding ɗin head ɗinta ta yi tare da murmushi wanda ya ƙara fito da kyawunta sosai. Ashna ba fara bace, baƙinta ba kuma irin can sosai ba ne, za mu iya kiranta da chocolate color. Sai dai tana da hanci, ga manyan idanunta da kamar an zana, ga tsawon. Duk yadda zan ƙawata muku kyan Ashna ba za ku fahimta ba. Ganin har yanzu yana tsaye idanunsa na rufe yasa ta ƙarasa tare da ɗan taɓa shi. Samir a firgice ya farka daga duniyar da ya shiga, har yana Ɗan hankaɗe ta, saura kaɗan ta yi ƙasa. Cikin zafin nama ya cafko ta zuwa ƙirjinsa. A ɗan tsorace ta zara idanunta kan nasa, wanda tuni Samir ya manta duniyar da yake, ya tafi cikin duniyar tunaninta gaba ɗaya. A hankali ta yi ƙoƙarin ɗagowa daga riƙon da ya mata, ya saita ta saita zuwa tsayuwa, daidai lokacin da ya ɗaya daga ƙannen Samir ta ƙaraso gun. "What is really going on here? Tun daga nesa na hango wani scene sai ka ce a fim. Guys, shut up. Wai wai Nadiya, yaushe na zama sa'anki a gidan nan?" Dariya Ashna ta shiga tuntsirewa. Tsayuwa Samir yayi kamar dolo, ya ƙura mata ido har tana kama cikinta da ɗan kusan. Samir da Nabila ko yaushe haka suke, ba su jituwa kamar Tom and Jerry, kuma ba ita ke bi mishi ba, amma kaga yadda suke zaka ce saƙo ne. Nadia nodding ɗin kanta ta yi, ganin yadda Samir ya ƙura ma Ashna ido, tana matuƙar tausaya ma ɗan uwanta. Gashi cousin ɗin tasu san bata ankara da hakan ba, hankalinta na kan aminin shi na kud da kud. A hankali ta fara saita kanta. Is dama ko dama do you have to ask ne? Bayan kin san halin Raihan, mutum kullum yana daka kamar mace. Tsaki ya ƙarashe da shi. Hararta Ashna ta yi, ta kalli Samir da har yanzu ita yake kallo. "Let me see him." Kada mata kai ɗin shi yayi alamun ta shiga kawai. Tana shiga ya koma ya jingina da ganin kallon Nadiya ta yi cike da tausayawa. A dai juri zuwa rafi, dama dai so ɗaya ake samun ta, in ta wuce. A zuciya ya ɗago zai mata magana, a zuciya ya ɗago zai mata magana, sai dai tuni ta shige falon. Sanin me zai biyo baya idan ta tsaya gun. Tsaki ya ja. "Damn it," ya faɗa ya bar.